Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. Kamar kullum, ni sunana Ali Muhammad, tare da abokin aiki na Musubahu Kano YouTube.
To.
A tare da mu kuma muna tare da Alhaji Babangida Katukan Mabala kai tsaye a wannan fili namu na mu tattauna. Alhaji Babangida Katukan Mabala, muna tare da Alhaji Musubahu Kano YouTube, kuma ga mu tare da kai kai tsaye. Da me ka zo wannan fili namu? Ga ni ga abokin aiki na Musubahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhaji Babangida, kafin ka gabatar da kanka, bara Alhaji Musbahu ya gabatar da kansa, masu kallo masu sauraro su.
To, a masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi, a kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe, to ga wani babban shiri wanda za mu kawo muku a wannan lokaci, da ni da abokin aiki na Aliyu Muhammad da kuma wato Grand Patron na ƙasa Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, wanda za ku ji mu da shi a wannan lokaci.
Haka ne. To Alhaji Babangida, da me ka zo wannan fili namu? Ga mu muna tare da kai gaba ɗaya.
Ala yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku sallama ta addinin musulunci.
Amin wa alaikum
Ina da kowa da fatan kowane lafiya. Allah ya samu tashi da kanmu wayewan Asabar lafiya.
Na'am.
Haka ne. Abunda na zo da shi zaurin yau tattaunawa.
Na'am.
Ne ya bani mamaki, ya bani tsoro, ya bani tausayi. Na rasa menene haka. Na baro Abuja ina zuwa Kaduna.
Na'am.
Ina dab katari sai na samu call daga police command na Abuja.
Na'am.
Aka ce kamfani na tana cikin kamfanin da ake wasan dambe.
Na'am.
Sai ce kamfani na ne, ya ce to ni kamfani na daidai na ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya foundation. Ne mata da kuɗi na da duniya da kuma na. Na biyu, sai kamfani na Moha Global Nigeria Limited. Plot 477 Jibuti Club Wuse Abuja. A ciki aka ce ba koya. Ba a dai sani ba. Aka ce akwai security report. Akan an kira Ali Zuma.
Na'am.
Aka ce akwai security report. Kowa sai na ƙasa yake. A matsayin wannan na jami'in tsaro wanda abu da ke ƙarƙashin shi na. Ce ya aika an kira shi, ya inda ya gaya mini kenan, ce ya hana shi, ya ce ya ba shawara kare dambe gobe da jibi.
Na'am.
Yana zan magana sai ya ce ai, ya ce yawa ai kun mene ne kun haɗa haɗaka da wasu inyamurai. Yake gaya a Ali Zuma.
Na'am.
Da aka kai sai ya ce a rankai da ba inyamurai ne ba. Mutanen Amerika ne. Muka yi contract da su. Da muka yi contract da su, to mu ba mu jin turanci, shi sa muka kawo inyamuran nan.
Na'am.
Su turanci. In ce ɗan zaransa bai mutu ba, shi ya zayar bai da hanyar da zai min ƙarya.
Na'am.
Ya ce security report sabili da ni ban san komai ba fa.
Na'am.
A hanyar ga nation sabili da kaga 'yan IPOB nan suna penetrating mutane su gane sirrin jama'a.
Na'am.
Kuma ga security report. To haka ina duk an hana kowa wasa. Akwai abin da ake wace. Babu damu. Sai na kira Ali Zuma. Yace yawa mu biyu yake kamfani. Da nawa da na ɗan Sokoto Tambuwal. DC ya gane fani ba wai aji ne zamba kuma na ranga ma da Allah ban san magana ba ne. Ban san ta ba.
Na'am.
Ban san ta ba. Ni ina zuwa Kaduna, mai gidana zai dawo, mun saba zai tafi mu raka shi, in ya dawo mu karbo shi ko mu aiki. Sai ta Kano zai sauka je Germany asibiti ya wuce ya je ya umra sai na dawo a kai. Ke masa to in ban san maganar nan ba.
A taɓa sani ta ba. Allahu alamu ya ce to ka yi riko ka zo ranar Monday a ɗauke taimakin ka. Na ce Allah ya nuna mana. Sai na kira Ali Zuma.
Na'am.
Na ce Ali Zuma, ni akwai abin da na ji ya bani mamaki.
Na'am.
Don Allah don Annabi, yanzu tsakaninka da Allah Ali Zuma, rabuwa na da gidan dambe ma ne tun yaushe? Wallahi sun matallahi sai ne wata 3 ban je soja. Dambe ban gade ta ba, ban san ta ba. A bariki Allah ya jarabce ni da ita, wanda abin da Allah ke jarabtar shi.
Na'am.
A cikin ƙarfin addu'a sai ne wata ban je gidan dambe ba. Na taɓa zuwa Kano, Aliyu ya sani, na yi kwana 7 ne ko 8 su biyu na je gidan dambe.
Na'am.
Ina roƙon Allah ya cire ni. Ina kiran Ali Zuma, buɗan bakinsa, buɗan bakin Ali Zuma.
Na'am.
Ni ka cika yake gane cewa za fita duk abin da mutum ke gadara da shi a ƙasar nan, shi ma yana gadara da shi. Bai gaba dukin da zai hana shi dambe a tabar da nafi ba. In ce a'a, wannan ba ni za ka gaya ba. Ni ka ba ni za ka gaya, ni ban san magana ba, ban san ya kai ba. Kira na aka yi aka ce zo gaske ne. Eh, su ma suna da gata. Duk inda mutum yake tunani, ni ma na fi ƙarfin shi a ba. Ta fika duk tunanin ka na fi ƙarfin ka. Na ce ni, ya ce ni, ya ce, na ce to laifina ne.
Na'am.
Menene laifina Musbahu da Aliyu shine in ban sake wa Ali Zuma ba da kuɗi, Ali Zuma bai zuwa waje na wallahi.
Na'am.
Ni na kaskantar da kaina daidai da dube su. Har zai gane wannan bakar magana, Ali Zuma dubi ido na.
Na'am.
Yace ya gane cewa yana tsuguni a abin da yake gadara yake hukuma yana gaba da shi. Ai ya sauka. Ba jahili ba. Ai ya sauka. Ɗan sandan Najeriya sun mutu duka ne?
Na'am.
Kuma duk wani jami'in tsaro da ka sani a Najeriya, alƙali ya baya mulki, ni na haɗa shi da Ali Zuma. Yau ni Ali Zuma zai fito ya buɗi baki ya ce mini duk abin da yake gadara yana tsugunan gabana.
Na'am.
Billahi la ilaha illa huwa, ƙarya yake. Na ƙara Nana ta Ali Zuma, ƙarya kake, kai ba komai ba kowa ba.
Na'am.
Idan kana wa jahilai ƴan uwanka da iri in san mini zan yaga ma kaura.
Na'am.
Wallahi zan ma wankin babban buɗe. Na tsoron ka. A harkar dambe daga yau rana ita yau ni Muhammad Hamidu Babangida Katukan Mabalwa.
Na'am.
Ya ci kwantar da harkar dambe a rayuwa na gaba ɗaya. In ba dambe ba babu da zai haɗa da Ali Zuma, wallahi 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 su mata ba abin da zai haɗa da Ali Zuma har ya gane magana. An yi ne bibiyo na. A Lagos ba zagin da bai mini ba. Ba ni kadai ba, supporters.
Na'am.
Muna shiga gida mu zuga mu je mu shiga kyauta kaza. In na shiga gidan damben shi ina asara baya kasa 50,000. Nawa da yake tsada sai ce 10,000. Allah ne su za ga biya. An yi buɗe ba ke faɗi ka wannan kalma, wallahi ban ce komai ba. Harkar dambe ne ko ba dambe, Ali Zuma na rantse maka da Allah, bacin harkar dambe Ali Zuma ya zo kusa da ni ka Allah ba da hannun shi.
Na'am.
Ali Zuma dubi na yake ganin cin fuska.
Na'am.
Wallahi ƙarya yake. Amma tun da ya ce shi ya shimfiɗa da ni da shi, Allah ya tsine wanda ya ɗaga wani kafa. Duk wanda ya ɗaga wani kafa Allah ya tsine mishi. Haka mu shimfiɗa ta ni da shi.
Alhaji Babangida, kafin ka ci gaba, wasu za su ce wannan batu kamar ya ɓata maka rai da yawa. Misali, wacce magana ce wacce Alzuma yi wacce ta fi zama maka a zuciya ne kam?
Ba da buɗan bakin Ali Zuma ya ce ka duka Najeriya ne ba. Duk abin da kake gadara ina gaba da kai yanzu. Duk wani ɗan sanda da ka sani babba na san wanda ya fi shi. Kuma wanda zai hana shi zambe Asabar da Ladi. Ke nake sai ka je ka gaya wanda suka kira ka, ba ne za ka gaya ba.
Ba ma sai ka ba. Wai a gani sai ya yi dambe ga uban da zai hana shi dambe Asabar da Ladi. Ni na hana shi dambe? Wallahi Aliyu ba na ga, wallahi ban sa abin da ya faru nan ba.
Haji Babangida
Suna na da aka kira aka ce zai rubuta statement ne akan ne.
Alhaji Babangida Katika.
Na'am.
Muna tare da kai, baka tunanin kana ganin cewa a baya irin wannan bata faru ba, baka tunanin yanzu kamar yana ganin ya taka dutse ne ko ya samo wasu manyan kuɗaɗe ne wanda ke ganin tsawonsa ya kai tsaiko?
Ba zuwa ya taka ba. Ko dutsen Idris ne ya taka, ni ina daidai da shi.
Na'am.
Ai maganin shi bai sai ɗan banza. Na ce maka kowa ya ɗaga wani kafa ne da shi, Allah ya tsine masa. Ya samu kuɗi, ni ban da kuɗi. Ko?
Eh, ya je.
Ya kama kasa.
Sun yi kwangila.
Ya kama kasa.
Baka tunanin da wannan kwangila da suka samu ko ita ce yake ganin cewa zai iya kai labari ne da wannan abin da ya taro din?
To, Musbahu.
Na'am.
Ina da abun yi.
Na'am.
Sun samu kwangila ba samu wannan damuwar.
Na'am. Na'am. Alo? Na'am.
Ina da abun yi.
Na'am.
Allah ya mini sutura.
Na'am.
Ni kullum baya nake duba, ban hangen na gaba da ni.
Na'am.
Wurin da kake hangen na gaba da kai kana cikin matsala.
Gaskiya.
Wallahi kullum na bana nake kallo.
Gaskiya.
Abun da ya samu wannan shi bai shafe ni ba.
Na'am.
Bai shafe ni ba. Ya je sai gaya musu ba uban da zai hana shi dambe ba ni zai gaya ba.
Na'am.
Don ba da ni ya magana ba. Ni kiran sunana da yi ne da na kira shi ne ne gaggasa mini baƙaƙen maganganu.
Gaskiya ne.
Alhaji Babangida, wasu za su fahimci wannan magana taka a baibai. Don wasu ba za su gane me kake magana ba cewa ba kai ka hana shi dambe ba. An zuma an hana shi dambe ne kenan ko koya batun yake?
Na ce maka ina hanyar tafiya Kaduna.
Na'am.
Aka kira ni a waya. Na ɗauka, wani CSP ne ma ya ce DC Ops ya ce ka zo ranar Monday ka rubuta statement. Ya ce to na me? Wala zuciya na ɗinki. Sai na ɗau waya sai na kira shi.
Na'am.
Sai ya ce mini akwai suna da ɗan security challenges. Suna da intelligence report.
Na'am.
Ba sai ni disclose ba, bai shafe ni ba.
Na'am.
Ya ce Ali Zuma mai gidan damben daidai ya ce su yi abokin dambe Asabar da Ladi, kuma suna cikin taɗi ya ce masa ya ji dambe ta koma hannun Inyamurai. A su za su yi don 'yan IPOB suna neman yadda za su yi su shigo cikin arewa. Ana cewa arewa na da asiri, suna so su fahimci menene asirin arewa. Me sirrin arewa da hikima. Da ya gaya masa a ƙashe ce don kai da wannan kwangilan daga Amerika ne. Daga Amerika ne to ya ce sai muka ɗauki Inyamuran nan tun da babu jin turanci. Muka ce su su zo mun yi magana su gaya musu. Yanzu a arewa gaba ɗaya ba wanda ke jin turanci sai Inyamuri. Kane. Amma ni bai shafe ni ba fa wannan.
Na'am.
Wallahi na su su. Kuka na ce maka na san ki harkar dambe yau ne harkar mabal. Ali Zuma ya gani a gidan damben shi, duk abin da ya shi ne da nema.
Na'am.
Kuma bakin harkar dambe ba wanda ya hannun da Ali Zuma wallahi. Wallahi ne kaskantar da kaina wallahi. Wallahi su matallahi da kaskantar da kaina. Harkar dambe na rufe ta.
Misali Alhaji Babangida.
Na
Alhaji Babangida, misali kana da mabiya a wannan harka ta dambe, kai shugaba ne. Idan misali ka ce ka ba haka dambe, kana ganin shi su mabiyanka ai ba Ali Zuma kai ba, kamar mabiyanka kai wa.
Ban yi wa mabiyana ba. Ina son ka gane Aliyu, wato da harkar dambe ba harkar dambe, addu'a na.
Na'am.
Allah ka bani dukiyar da ba zan taimake wasu ba. Ina harkar dambe ba na harkar dambe, ina da lambobin mutane. In abun bakin ciki ya sa mutum zan jajanta mar, in farin ciki ya same ni zan taya shi farin ciki, idan abun taimako ne zan iya taimako, ba sai na je gidan dambe ba.
Ni gidan dambe na fita harkar dambe ne completely in ƙyale a rayuwa na. Duk wani dambe zan fita, ban da wani alaƙa da dambe. Kaskantar da kaina da ni shine a yanzu ma ya samu da zai gaya min bakar magana. Ya zaga ya gaya min abin da ke zuciya shi, ce duk abin da ke tunani na su gani a gabana. Duk wani ɗan sandan da na sani yana da gaba da shi, kuma ya ga uban da zai hana shi dambe gobe ko jibi. To ni ba da ni maganar nan ba, sai koma ya samu ɗan sanda ya gaya musu haka, ba ni zai gaya ba, ni ba ma sun shi ba ne, ni ba yawan gidan shi ba ne.
Na'am.
Shi ne na fito gaya wa duniya.
Misali Alhaji Babangida, kafin ka karkare, shi Ali Zuma yana zargin ka kenan da kai ka hana shi ko kai ka kawo mai ko a hana shi damben da aka kenan. Kila shi ko yana zargin ka da haka ne ko kuma wani ya gaya masa haka.
A'a, bai sai zarge ni haka ba wallahi. Don billahi la ilaha illa huwa, rabuwa na gidan damben samari ya manta. Wanda na san ma ni akwai wani dambe menene wayewa ne ko menene a don even want to know the name. Da Aminu Goje muka yi magana, Aminu wani tambaye shi, na ce akwai taro da aka yi a Kano. Ɗan Liti ya je, ɗan Sokoto Tambuwal ya je, suka ɗauki certificate suka ce ni ne grand patron na damben gargajiyar Najeriya gaba ɗaya. Takardar su ina koma Abuja zan mayar musu, ba na buƙatar ta. Ba na buƙatar grand patron ba, abin da za ta yi mini ba albashi za a bani ba, illa dukiya na da nake kashewa ba yan dambe. Ran da ne sha'awan ganin dambe, ina zuwa, ran da ne sha'awan ganin dambe ba dai a Abuja ba, zai iya buga mota na, mota ta ce in tafi Kano, Katsina, in kalli dambe. To in ya gani a gidan shi, ni na tsokane shi. Ban ƙara zuwa gidan shi. Idan in yana da zuwa gidan shi akwai abin da yake karuwa ta da shi, to don girman Allah ya toshe. Wani ban so da gayyasa.
Hajji Babangida, kana da masoya, kana da mabiya da yawa a cikin wannan harkar wasan gargajiya, kuma suna jin daɗi sosai da wannan gidan patron da kake yake a nika, kuma yanzu ka tsaham za su ji ka ce ka ajiye, ba za su ji daɗi ba sakamakon irin gudunmawar da kake bayarwa a faɗin Najeriya ko a faɗin duniya gabaki ɗaya a harkar wasan gargajiya. Ya za ka ji masoyanka inda za su ji lokaci ɗaya ka ce ka ajiye wannan abu?
Na gaya maku ai masoyana ina tare da su har gobe har jibi.
Na'am.
Misali yanzu a Jamus wani abu ya samu wani, ana ba da gudunmawa. In an gaya min a waya, wallahi summa tallahi zan bayar. Ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya ni na masa rijista da kuɗi na da komai. Mun yi turka-turka kai Aliyu ka sani ana so a ce an janye ta da ƙarfi, na nuna musu ba su isa ba kuma ba su isa ba. Na karɓi abuna. Salisu Manzo shi ne ciyaman da BOT. Zamani shi ne ba ban neman shugabanci komai. Ni na masa rijista. In abu ya tashi a ƙungiyar ɗaukaka, wallahi zan ba da gudunmawa, kuma takardun ƙungiya ƙwaya ɗaya baya hannuna, na hannu ba zuwa wajen certificate gaba ɗaya. Original certificate da aka canja da school na EFCC na money laundering da BOTs. Don shi a hukumance shi ne sakataren ƙungiyar, ya ka takarda bai kamata ya zauna wajena ba. Zai nemi mutum ɗaya su je su buɗe wani account su zama two signatories, kuma wallahi zan taimaka wa ƙungiya yi da kafata. Kuma ƙungiyar nan za ta je inda ba a yi tsammani ba.
Na'am.
Me dambe kare da shi, wallahi shi mata na abin da ya kare da shi inda na fara kallon shi a zuwa yanzu. Ni nake fita dukiya na, ba gidan dambe ke ban dukiya ba. Kuma ina son ka san wani abu.
Na'am.
Ruwa ya ga zabuwa da zanen ta kanta wallahi. In kan iska ta zo ta tattaka ba na rawa. To haka ba mai cewa wai shi ya bani wani abu a gidan dambe ko kuma ni wata menene, wallahi babu shi. In ba ciyar kan dambe cewa babu ne da haɗa da Ali Zuma. Wallahi babu. Ali babu wasu ɗaya. Daban da we are power. We can never be the same. Wallahi ya farra. Sai gabar na yamma, ko ina gabar na yamma, ba yadda za mu haɗu. Amma da na kaskantar da kaina. Kaskantar da kaina da ne shi jawo Abu yanzu haka na fita harkar dambe gaba ɗaya rayuwa. Ba ni ba harkar dambe. Ba harkar addini ba ne bari a ce na fita na yi rida. Na fita maganar dambe gaba ɗaya. Da ka kausa murya na ba harkar dambe ko nufin in ci a rayuwa. Kuma gidan damben shi a jiki in ya gani ya je kara na kotu. Ya ce na zo in dame shi. Ina da abun yi. Ni da mutumin banza ba ne. Ina da harkokina. Nake kan sauran da dambe. Kuma a kasarin zuwa gidan dambe na billahi da zan iya lissafa maka yau. In na daɗe ban yi dariya ba zan je gidan dambe ina latsa Umar Daura. Ba kowa Umar Daura ke wasan banza da shi ba. In gidan dambe na bushi muke tare da Umar Daura, Alhaji Tanko daraktan magina, Alhaji Aminu mai anguwa, Alhaji Ma'azu Hadeja. Kaga auta mai turare?
Eh.
Autan mai turare?
Na'am.
Ba kiɗa da ba ba fa, autan mai turare Aminu na ne wallahi ga. Wallahi wasu kadarori na autan mai turare shaida ne.
Na'am.
Ina zuwa don waɗannan mutane da auta. Kuma in ya kama a biya daga ₦1 zuwa 100,000 zan iya biya in shiga. Amma yanzu ba shi ne gabana ba. Abin da ke gabana ya zan samu, ya zan tsira da abin da na samu. In ba ki kai kyau. Ba taɓa zuwa ƙofar gidan wani na tsira ce zai ga wani ba.
Na'am.
Allah ya hana, Allah ya kare kuma duk wanda muke ƙauna har wanda ban ƙauna. Allah ka kauda cewa mutum zai shiguna ƙofar gidan wani yana neman wani abu. Ya ce maka su Umar Daura, autan mai turare, Alhaji Tanko, Lawan a kashe, Aminu mai anguwa, wallahi don irin su ne na je na zole su. Don duk gidan dambe ba mai wa Alhaji Tanko zolen da ke masa, duk gidan dambe ba mai wa Umar Daura a cikin da ke masa. Sanin ba na fiye ba. Ya koyar na shekaru aru aru ne, zaman amana muke da su. Ina zuwa gidan damben ka wallahi tallahi na ji ba ban je gidan damben nan ba sai last 2 weeks or so. Na je fisha na fitan tafi. Ɗauki ya take ya allo magana yana soka muku bakakin maganganu kamar yana ciyar da kai ku ga yaron gidan shi ne.
A Alhaji Babangida, abu na ƙarshe, ya sako za ka miƙa wa mabiya?
Wallahi mabiya na su tuna komai, ina tare da su 100%.
Na'am.
Abun an ya zo wallahi zan taya su. In abun bakin ciki ya zo zan janta musu. Idan abun taimako.
Na'am. Hello?
Na magana shi ya wuce.
Na'am.
Barkar ne maganar shi ya wuce wannan a waje na. Grand Patron maganar shi ya wuce.
Na'am.
Zan zo in nemi takardan. Zan sa envelope.
Na'am.
Ina ganin kiman Aminu Koji sosai, ina ganin kiman Ɗan Liti, ina ganin kiman Tambuwar, ina ganin kiman Aminu Musa, Sanusi Ɗan Auta, wannan Bambarewa, Ado Soja na birnin Kebbi. Ban da matsala da kowane ƙungiya ne a rayuwa na. Kuma ba ƙungiyar da su kimin fiskan da Ali Zuma ne. Amma tun da ya ce ya ci min fiska ne duk abin da na iya ba abin da na iya. Amma musiba ne da shi.
Na'am.
Da je ya halaka ni yau. Dan an yi magana sai ce zai kauyen ke da halakan ku ba. To don girman Allah idan ya bari na kwana da rai wala ba cika dan halak ba. Da je kauyen nasu ina zaune a Abuja ya ce yi abu da zai yi dawo. Duk ina gidan damben shi ne ƙoƙarin shi. Daidai kuma ba ta ci ba ce sai dai na daidai. Zan iya shiga daidai. Zan iya zuwa in zauna da su Umar Dauran da muke zama ba kan gidan damben shi ba ne. In ya gani a ƙofar gidan damben shi yanko mini san ma sai na je tsokane shi. Kuma cewa ba wanda ya isa hana shi yin dambe a duk duniya sai je ga waɗanda suka ga masa ba ka suka je ga da na rena ne. Ni na rena ni na kaskanta da kai na rena ne amma na gane kuskure na yanzu na katanga. Ai iskancin da mutumin ne ke in ya yi wa Umar Daura Allah shi ne ne. An ce bongo ya tsage a dangare ke shiga.
Na'am.
Da wa an ƙarfe shi ba. Ta ko ba ka sa Umar Daura ko mutum A tashi dambe a bin shi ba a masa wannan haukan kuma ya yi wani nawa. Ka fita harkar ƙungiyar dambe, ka fita maganar nan ba naka ba ne, wanda bai ce ba zai ga maka maganar, ka fita. Kuma baya kowane ƙungiya shi yanzu nake ganin shawarar da kuma ya bani wallahi.
Na'am.
Alhaji Bello, Yusuf Bello, ko da yake AHQ ne yanzu, Bello ya samu promotion, shi ma kullum yana cewa ranka dai wallahi ka fita maganar harkar nan.
Na'am.
Bello kullum magana shi kenan. Nasiru Dokta kullum magana shi kenan. Ka tuka ka fita maganar da ƙungiya. Alhaji Zurmi da sa zo mu ce ka tuka me kake nema ƙungiya ne? Wanda mutum zage ka ba ya zage ka, ya zage iyayenka, me kake da ka fita maganar nan? Ran da kai sha'awar kallon nan ka zo kalla kai ta kanka. Kun ban shawara da shi.
Wallahi.
Na ga amfani shawara. Ko ba haka ba, ai zo ba ko wuta yake haɗewa ya karya da rana bai ce ga maganar nan ba. Ya haɗe wuta ya karya da rana ba zai gani maganar da gani. Ya je ya fama, ni ban san akwai kwankar da ya da wasu ba, ban san komai ba, ban ji ba, ban gani ba, ba na son na ji, ba na son na gani, ba na son in sani. Can cikin su fama da abin ya ishe ni. Duk masu gidan dambe ina mutunci da su, kuma zan ci gaba da mutunci da su. Shi da ya fito yana so ya zamin kaura ko kuma ya ce zai ci mutunci na, na rantse da Allah a yanzu maka sake nazari. Sake nazari da kyau, wallahi za ka iya faɗa da ni. Wallahi za ka iya faɗa da ni. Ko kuma ka yarda za ka faɗa da ni, bismillah. Don Allah don Annabi Ali Zuma ban nemi sassaucin ka na ba jara ba.
Na'am.
Ban nemi ba. Ban nemi sassaucin shi na ba jara ba ni. Ban nemi sassaucin shi ba. Ka san sai an ga autar mai turare ya ce menene gujiya irin menene gujiya irin maza sai an fasa kan san mai ƙwaya.
Hakan san mai ƙwaya.
To yawwa, ni ban nema ya ɗaga bai je gwada abubuwan da ya saba yi mutane ni ya ce ba magana ya shimfiɗa ta wani ce fa mun shata layi mu je mun shata layi da shi, ni ban zage shi ba, ko kuma shi ya zage ni, na rantse maka da huwar rahamanu zan bi hakkina, zan nuna masa shi bai san abin da ke ba. Wallahi in ya zage ni zan nuna masa bai san abin da yake ba. Na rantse maka da huwar rahmanu, wallahi maka zan nuna masa bai san abin da yake ba. Haba haba, ni kawai na dawo da kaina solo da sauke jahilci ba abu ba. Jahilci, jahilci, Allah ya raba mu da jahilci.
To yanzu ka
Allah kamar tsarin da jahili.
Yanzu ka cika ya za a yi a gyara wannan lamari, misali duk da dai shi ya riga yana ganin a tunaninsa kamar daidai ya yi, kuma tun da ita
Ya samu kuɗi ba, ya samu kuɗi, yana ga zai iya bugawa da kowa. To ya yi babban kuskure. Ka fahimce?
Na'am.
Kuskure babba.
Na'am.
A haife da arziki ya fi a gabar ma gado.
Na'am.
Lokacin arziki Allah ne. Shi kuma yanzu ya samu kuɗi ne yana ga yana daidai da kowa. Ko da ya samu ruwa ba tsaron kwando ba. Amma sai an gwada ƙarshen na ƙwarai. Ni ba ina gaya masa kuɗi abin da ya can zai wa katuka yi. Ina tuni a gaban shi. Duk inda ka san tunanin shi ina gaban shi, ina tsugune ina jiran shi. Ina jiran shi a gaba ai yanzu ina tsugune ina jiran shi mu haɗu, kuma za mu haɗu. Wallahi za mu haɗu shi. Za mu haɗu. Hali zuwa ka kama waya kai yadda ku ne na kai min tsaki, what the hell, kai waye ne, wane ne kai? Wane ne kai? Kaci wannan taɓalon fa. Duk taɓalon nan fa. In ka ci mutunci wallahi ne ba san ka ba ne ajuma, wallahi hawaii ka take ayi ramana. Yin kana gani ka san hanyar tsiya, na rantse da Allah ni ban wuce ne, ban wuce ne shekara 10 ko kamin abu sai na rama. Ban koyewa wallahi kamin abu zan yi shiru kamar na fara abu, ina neman hanyar da zan bi ma sai na rama abin da kamin. An yi shari'a na da mutum mun sai lahira na yafe shi, in yi min a duniya zan mishi. Ka duba kwan ido na ka yanke waya kunne na ka yi tsaki. Damuwa. Ka sami kuɗi.
Kuma Allah ya ba mu, Allah ya ba mu dukiya. Kowa ya zuwa Allah ya bashi. Masu gidajen dambe ina gode musu da ƙarancin da suka mini cewa an ba ni gram platform ni daga yau, ni yau nawa ne ga wata?
Wata.
Yau 10 ko?
Eh, yau.
Tun da 12 ya wuce, yau 10.
Eh.
To yau 10 ga watan 9. Ni Muhammad Hamidu Babangida Katukan Babalwa. Ba grand patron na kowane ƙungiyar da muke ba ne. Ina bar magana harkar dambe. Duk ƙungiyar da kaga dama dan ƙungiyoyi biyu nake ciki, da na Jamus da ƙungiyar ɗaukaka daraja.
Na'am.
Duk zan fita in ba na son ciwon kai. Amma mai takli in ya zage ni, billahi allazi la ilaha illa huwa. Zan bi haƙƙina, zai yi mamaki wa bai san ka duka ba yanzu. In ne zai sani. Ba na rena mutum. Ina da kyakkyawan fahimta da Aminu Goje, ina da kyakkyawan fahimta da ɗan mutum, ina da kyakkyawan fahimta da Tambo, ina da kyakkyawan fahimta da duk wani gidan da ina da kyakkyawan fahimta da shi. Ina tattaunawa da Aminu Goje.
Alo.
Dai jama'a, na gode muku da wanda na ɓatawa a cikin ƙungiyoyin dambe, in girman Allah ya fi ni bari ga kowa ba. Ƙungiya dai bana cikin ta kowace ne harkan dambe na fita, ni ba BO ba grand patron ba ne. Ka komai ma ba ni ba komai ba ne ni.
Na'am.
Dambe na kawai ban fita a wani gari. Don ko shago da ya zai dambe a gidan Ali Zuma na ya fi ban zuwa in dai gani yanko min kamaci.
Na'am.
Sai kuma ya je samu waɗanda ya magana da su, ya ce musu abin da ya gano min nan, ko aiki bai ce kulle masa gidan wasa ba, sai je ga musu, ba ni zai gaya ba. Ya je ya same su, ai ya san wanda suka kira shi, sai kuma ya same su ya ce ko aiki bai ce kare ya hana shi zanga wurin ba, sai je gaya musu. Kuma duk ɗan sandan dan sani ya san na gaba da shi, shi ne ke gaya ba ni ba, ko dai ya raina ni da ni. Ya raina ni da nake gani. Amma na yi maganin renin yanzu, na masa iyaka ni da shi, na sha ta layi. Wallahi na sha.
To ka cika Ka cika yanzu mutanen duk duniya sun ji mu da kai a wannan babbar hira da muka yi, kuma da yawa wasu za su san cewa a har Babangida ka fusata a wannan abu da ya faru a wannan lokaci.
Sai Ali Zuma.
Yanzu Ali Babangida, me fatanka da duka masoyanka, dan duk suna nan na san za su saurari wannan interview ta mu, me fatanka da su idan suka ji wannan babban sako naka, me fatanka da su? Hello?
Ban rabu da su ba, sai dai in mutuwa ya ɗauki wani a cikin wannan kuma daidai.
Na'am.
Kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa.
Na'am.
Akwai mutuwa ne kawai zai raban da wanda muke tare. Ina da lambar ko abun farin cikin ta, abun gudunmawa baya, amma ƙungiya ko in ce ina cusa kai na abubuwan dambe, ban san ta ba, ban gaje ta ba, ban san da ake yin ta ba. Allah ne ya yarce da shi, kuma na gode Allah ya cire min gaba ɗaya. Allah ya karɓi addu'a na. Yana wanda kuma ID zai tafi Saudi nake roƙa mini Allah, ko kaga Allah ya karɓi roƙona. Dama aka ce kullum sai in bi sabab musabbabin ya fito daga wajen Ali Zuma, zai min cin fuska ne ba min cin fuska ba, shi yasa na janye gefe inda ba na harkar dambe. Ya zage ni, in ya san Allah ya zage ni, in ya taki a ɗaga karya rana, in ya zage ni wallahi sai ya san bai ga wani.
Na'am.
Kowa ya sani a Abuja, ni ban da kowa, ina da Allah. Ba yake ya san mutane ba, duk ban san sa ba. Ban san kowa ba, amma ya taɓa ni ya zage ni, ban san kowa ba ya zage ni, ina jira ne ya zage ni. Ba san kowa ba ya je zage ni, zai gane lamarin daga wajen Ubangiji ba daga wajen wani ba.
Sai Alhaji Babangida, Alhaji Babangida, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani abu ya ƙara faɗowa za mu ƙara tuntuɓa. Alhaji Musbahu, sai ka kulle mana wannan tattauna.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji mu da wato Alhaji Babangida Katukan Mabalwa a wannan lokaci, kuma muna muku fatan alkhairi da dukkan masoya harkar wasan gargajiya na faɗin ƙasar nan a wannan lokaci. Ku jira mu wani lokaci kuma Allah yadda za ku iya ji mu da Alhaji Babangida a wannan lokaci, ko da na shawarwari ne. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Alhaji Babangida Katuka.
Na gode mu bawo da Aliyu, na gode da baka ce ya gaba ba, don Allah ka kusa ke ce ya gaba ni wallahi ba kowa ba ne. Zan je ga dan kawai kan ta samu. Ina kowa fatan alheri.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Na gode.
Yawa.